Ƙarƙashin Baba Tani.
Shukran. Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukin sarki, wanda ya sada ni da ku a wannan safiyar ta asibiti inda kuke jira ku saurari filin mu lura magani. A madadin producer Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, manaja Al'umma TV Sahara FM da Abdulaziz Mamani Isaka, Muhammad Ataka ke cewa jama'a barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji, waton shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Général d'armée Abdurrahman Tchiani, Allah ya maido sa gida a Yamai shekaran jiya lami lafiya. Mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah mu da muke kamnar wannan bawan Allah, da muke kamnar wannan mulki. Saboda tun ranar da ya ɗauki mauta daga birnin Yamai ya lashe takobin cewa ba zai yi amfani da jirgi ba, zai ratsa birni da ƙauye, duk inda ɗan Nijar yake zai je ya gansa. Lalle mu da muke talakawa, mu da muke bayansa, mu da muke goyon bayan wannan mulkin da yake jagoranci, wallahi sun matallahi kada mu ɓoye muku komi, in wani ya ɓoye muku ma ya yi ƙarya. Zuciyarmu kowace sahiya muka tashi muna riƙe da ita, hankalinmu ga shiga kamarsa, saboda shugabanmu ya tashi, ya fita, ya ɗau mota, abin da makiya ba su yi tsammani ba, abin da makiya suka ce baya iyawa ya yi. Wallahi tallahi muna dai kwana kowace safiya muna fatar mu tashi mu ji kaka akai, sai mu ji alhamdulillahi ya kai gari kaza, ya kai ƙauye kaza, an mai tarbo wuri kaza, mu ce masha Allahu, Allah mun gode ma Allah, ka ci gaba da tsare mana shi. Mon general, ba ma kwana, amma yau da muke magana, wallahi tallahi hankalinmu a yau ne ya kwanta ma sosai, saboda mu gaskiya ne, tilas ne mu yi tsoro saboda muna nesa kuma muna ji ba abin da ba a faɗi. Amma kai ka tashi ka ce ba komi, duk abin da ya zo Allah ya aiko shi, ba abin da ake iya yi sai abin da Allah ya ce za a yi. Ka sa Allah gaba. A yanzu da nake magana kana birnin Yamai, masha Allah. Allah Ubangiji ya tsare ka, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ka. Yau tsoho, matashi, yaro, jinjiri, yara ƙanana a yau sun san Cani. Na rantse da Allah, a yau yara ƙanana a Nijar in kace musu Cani, wallahi sun san ko menene Cani. Yanzu watakila kun gani bisa kan yaran gizo. Akwai wani ɗan sauti kaɗan da zan sa muku, couple second, bai da ɗan tsawo. Na rantse da Allah wani ɗan yaro ne aka kai gidan likita. Wanga ɗan yaron da aka kai shi gidan likita, kun san ana ɗaukar jini ko? To wallahi ko ni Muhammad Ataka in na in za a ɗauki jini na, in aka samu allura na, sai na rihe ido, sai na matse fuska, ba na so. Wannan ɗan yaron aka je, kun san kuma Nijar alluran da ake amfani da su ba ƙananan allurai ba ne. Munan Amurka muna da allurai ƙanana wanda ake sa ma ɗan adam tsintsiri, amma a Nijar har yanzu manya-manyan allurai ne na gani. Irin wannan gabzejiyar allurar ce za a ɗauki jinin wannan ɗan yaron aka sa masa. Ya yi niyya ya fashe da kuka, sai uwar ta ce mishi a'a, Cani fa baya kuka, Cani bai kuka, i dariya. Na rantse da Allah yaron sai ya fara dariya akan likitan ya sa masa allura yana dariya. Waka bakin mai ita ta daɗi. Kun gani bisa kan yaren guzo. Dan Allah ku saurara ku ji yaro ƙarami, wanga yaron da na gan shi aski ya shekara 3 ko 4, amma ku ji.
Kai a'a, Cani ba bai kuka ba. Cani ba bai kuka. Kuka za ka? Yawwa, ina riya.
Mu lura mu gane, a cikin tarihi dai da wuya Ni dai a cikin tarihi dai ban gani ba har yanzu, ban kuma ji ba, ban ji ba. Irin kuzarin da shugaban ƙasarmu ya nuna, irin waton mazakuta da shugabanmu ya nuna, ya zama namiji, ya huto, ya ratsa Sahara, ya ratsa ƙauye da birni, ya yi wannan ziyarar. A tarihi dai ba mu gani ba, ko da yake mun sha gaya muku ba mu gani ba. To Cani baiwa ce ta Ubangiji, kuma kowa na faɗin haka, mata, maza, tsofi, yara, kowa da kowa suka ce sai Cani, saboda bisa abin da yake, bisa irin mamakin da wannan bawan Allah yake na yana nunawa, da kuma zarumtakar da yake na yana nuna ma duniya gaba ɗaya.
Ay ne Cani no ne iri ma te haŋ kaŋ iri ga ba. Cani no gondo boŋo da iri se a ne iri ma fooru nda. Iri go fooru nda dibba mo. Yaadin ga a ne iri ma te haŋ kaŋ iri ga ba, iri no iri koy iri ne Cani. Boro kulu kaŋ si ba Cani, iri si ba ra hunkuna, iri si ba ra suba. Irkoy ma baabiizey nakkasandi, a ma si ni no haŋ kaŋ i go ga ceeci. Irkoy ma Cani sambu beena, ma ibarey nakkasandi. Kay mun ce sai Cani. Allah ya ja zamanin Cani. Kala Cani.
Iri laabo, iri ma fita, ibarey m'iri fay-fay ga ye banda k'iri haaru. Da miri mana farto dan fana si du fura do. Wallahi Nizero n'iri dafa hay kulu ga. Sai bango ya cage kadangare za ya shiga. Wallahi Nijar ke muke dogaro da ita. Assalamu alaikum. Sai Cani.
Sai Cani.
Sai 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 Laabu sanni.
Cani. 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 Cani.
Yan kasa. Irkoy ne Abdurrahman Cani. Hawo kaŋ si bugu.
Abuya.
Sohõ doole no iri ma salaŋ réseaux sociaux ga ma kaani. Doole no iri ma sankan mate kaŋ iri ba réseaux sociaux. Dole no iri ma bale bale zama Cani n'iri no me sanni. Iri ma bale bale. Kulu kaŋ koy Agadez motar ra, iri mana diya.
Kala Cani.
Banda kala Cani.
Kala Cani.
O, zama humburkumay se i si koy. Abdurrahman Cani ce ga no a na te. A dira ce ga, a dira boŋ boŋ, a dira kambe kambe, a dira jonglage. Walla a si no Hawsatara nangu kawye kulu kaŋ Abdurrahman Cani mana koy. Iri ne iri koy, iri ne Abdurrahman Cani. Wallahi, wallahi, akwai maza, akwai muna maza.
Tabbas.
Iri di alboro ce kante, mate wo kaŋ yaŋ go ga kani.
Alboro mo, manti boro ko kaŋ i ga sambu ga Kuma waŋ kaŋ
wanzay banda. alboray kaŋ ga zamba ga borey kar ga zuru din, i di albora.
Wallahi,
i di alboro kaŋ fatta.
Albor, Manti albor, albor, ne wo alborey no fatta.
i di albor fatta yaŋ.
Mu lura mu gane, wannan duka murna ce wannan matan suke nunawa. Suna nuna murna su, suna birnin Yamai, kun za an yi Zabarmanci, an yi waƙa. Sun nuna farin cikinsu bisa ƙamnar da suke ma shugaban ƙasa. Suka ce wanda baya ƙamnar wannan shugaban ƙasar, mu ma ba ma ƙamnarsa. Abdurrahman Cani baiwa ce ta Ubangiji. Mu kuma a namu gefe, 'yan gwagwarmaya da muke nan muna kokowa, saboda jama'a mu lura mu gane, kokowar nan da muke yi fa, lalle muna yi bisa kan Abdurrahman Cani. Saboda mi? Saboda mun ga Abdurrahman Cani ya ɗauki hanyar da mu muke fata shekaru aru-aru. Kenan, kad ku yi tsammani wai sunan wannan bawan Allah ne Abdurrahman Cani. A'a, Abdurrahman Cani ne, amma shi Abdurrahman Cani da ya zo, ya kama wata hanya wadda ta samu muka fito, wadda ta samu muna nan muna gwagwarmaya, saboda Allah ya zabo mana shi. Allah ya ce kuma shi ne za yi abin da a yau zai ceci wannan ƙasar tamu, baiwa Allah, wadda ta sha wahala, wadda ta sha walakanci, wadda ta sha kunya, wadda aka lalata, wadda aka so a saida, wadda aka so a walakanta, wadda aka so a yi komi da ita. Ya zo a yau yana cetonta. Babban farin ciki ne gare mu. Bayan duk dogon wannan ziyara da yi, doguwar ziyara da yi a cikin ƙasa, ya je tar da bayin Allah, ƙauye da birni, ya gaida su. Sai mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah. Mu kai godiya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, wanda ya nuna mana wannan ranar da shugaban ƙasar mu a yanzu da muke magana yana birnin Yamai a fadarsa, a gidansa, Dr. Hassan Kadiri.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
'Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan masoya na nesa da na kusa, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ya saukashe shi a garin Yamai lafiya, ya sauka lafiya kuma talakawansa sun tarbe sa. Saboda haka muke gode wa Allah, muna ƙara gode masa. Za mu yi salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato don gode ma Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan rangadi da mai girma shugaban ƙasa ya yi lafiya lau ya koma gida lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna gode maka, muna ƙara gode maka da ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah muna gode maka, muna ƙara gode maka da ka taimake mu da wannan shugaba mai albarka mai tausayi a cikin zuciyarsa game da al'umma ƙasar Nijar. Allah muna gode maka, muna ƙara gode maka da ka koran muna turawan mulkin mallaka daga ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Nijar. Allah ka ci gaba da ɗaukaka ƙasar Nijar. Allah ka ci gaba da shimfiɗa arzikinka a ƙasar mu ta Nijar. Dukkan inda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi rangadi, tun daga Doso aka zo Tawa, aka zo Agadez, aka zo Arlit, aka zo Zinder, aka zo Maradi, aka zo Difa, aka zo ainihin wato Tilaberi, muna miƙa safifiyar godiyarmu da fata alkhairi ga dukkan al'umman musulmin da suka ba da goyon baya ga wannan zagaye na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kun nuna kishin ƙasar Nijar, kun nuna kuna kishin wannan mulki, kun nuna kuna goyon bayan wannan mulki mai albarka 100%. Kun ba maraɗa kumiya, kun ba turawan mulkin mallaka kumiya, sun soke kanuwansu, sun yi kumiyar duniya sarwanta lahira. Allah ka ci gaba da taimakon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ci gaba da ɗaukaka sa, Allah ka ci gaba da tsare sa, Allah ka ci gaba da shiga cikin al'amuransa bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Malam Hassan Kadiri. Kamna ce aka nuna ma shugaban ƙasar mu. Jama'a kuna baza kan filin mu lura mu gane. Muhammad Ataka ne ke magana. Kamna ce aka nuna masa. Kuma kamna ina ji tana da tarihi. Shugaban ƙasar da ya fito al'ummarsa ta nuna masa kamna. Mu 'yan Nijar muna kusan miliyan 27, don ma ba a yi ƙididdiga ba. Idan aka tashi aka yi ƙididdiga yau mun wuce miliyan 27 'yan Nijar. Al'umma da ta fito ta nuna ma Nijar shugaban ƙasa wato kamna ba ta da iyaka. To wannan kamnar tana da tarihi. Kamna kuma tana da ma'ana. Malamai su suka fito suka nuna cewa ce akwai shugabannin da aka nuna ma kamna akwai magana. Ga wannan bawan Allah malami daga ƙasar Najeriya.
Akwai alamomi da suke sa shugaba ya samu nasara. Ana ganewa? Duk shugaban da kaga al'ummarsa tana ƙaunar shi, tana masa addu'a, akwai alamun zai samu nasara. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbu umara'ikum ila Allah, shugabanninku da Allah ya fi so, waɗanda Allah ya fi so, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, su ne waɗanda kuna ƙaunarsu suna ƙaunarku. Muna gane wannan? Suna son ku, kuna son su, suna muku addu'a, kuna musu addu'a. Wa abghadu umara'ikum ila Allah, shugabanninku da Allah ya fi fushi da su, allazina tubghidunahum, wanda ba ku ƙaunar su, wa yubghidunakum, su ba su ƙaunar ku, kuna musu addu'a ta sharri, kuna tsine musu, suna tsine muku. Ana ganewa? Bari in ba mu misali. Shugaban ƙasar nan makwabtanmu Nijar, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, sojan nan, General Abdulrahman Tchiani ko? General Abdulrahman Tchiani. Ko a satin nan kaga yadda ya tsaya a wani ƙauye, al'ummar ƙauyen suka taso yana ta gaisawa da jama'a suna rungumar shi. Wannan alama ce ta so ko ta ƙi? Ta so ce. Idan na ga shugaba mabiyansa na son shi, to wannan yana sa ni ma in ji ina ƙaunar shi. Alamu na gwada cewa yana musu adalci. Ana ganewa? Don haka shugaban ƙasar Nijar Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa albarka, domin ya yi ƙoƙari ɓangare daban-daban. Akwai wanda zai faɗu, akwai wanda ba zai faɗu ba.
Allah ya gafarta malam. Kun ji dai daga Najeriya. Kuma abinda wannan ba Allah malam ya faɗi, kowa ya gane sa a ya bisa kan yaran gizo da talabijin. Da fifin al'umma da suka fito suna nuna murnar su bisa kan zuwan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar nan tamu, General Darme Abdurrahman Tchiani, ya san ƙasar Nijar, ba irin ba kwamfanye a jamhuriyar Nijar wadda Abdurrahman Tchiani bai yi aiki ba. Na rantse da Allah ba za ka gaya ma Abdurrahman Tchiani komi ba a bisa kan Nijar. Na gaya muku a shekaran jiya ya tahi har iyaka Alger, garin da ake ce ma, me ake ce mishi, ni ban je ba, na je Asabakka, amma wannan ɗan garin da ya je kusa da kilomita 15 ban je ba. Abdurrahman Tchiani ba inda bai yi ba. Kuma shugaban ƙasa ne wanda ya san ƙasar Nijar kuma ya san ƙasar Najeriya. Wai dan kusan mu ba ma fitowa mu jinjina ma wannan bawan Allah, amma a wata ƙasa, musamman a Najeriya makwabciyar mu, akwai malamai masu ilimi wanda suke fitowa a masallatai a lokacin da suke ma mutane wa'azin addinin musulunci, sai su ɗauko musu kaɗan bisa kan wani tarihi, su ɗauko musu bisa kan, su ɗauko zance bisa kan abin da shugaban ƙasar mu yake nan yana yi. Don Allah ku saurari wannan malamin.
Shi shugaban Nijar da yake wannan tantancewa ba bai yayi wai don wani abu ne a malam da saboda ya san a ƙasar shi ya ga abubuwa da yawa. Ya kuma zo ƙasan nan, shi ya jagoranci Joint Multinational Task Force, shi ya jagoranci na ɓangaren Nijar. Suka shiga suka ringa yaƙi a wurare har suka kai Malam Fatori. Da suka kai Malam Fatori, suka anshi wurin kilomita fiye da 200 a hannunsu. Ba su koya ba, a miƙe kilomita 200. Ka kilomita 200 ya kai daga nan zuwa Kano ko? Ya wuce ma. Suka ansa, suka ce a zo gwamnatin ma Najeriya ta ansa, su sun gama nasu. A Najeriya suka kwatan ma Najeriya ƙasarta daga hannun 'yan ta'addan Najeriya. Amma kuma shi ne za ka ga wasu a wurinsu ana ganin shugaban ƙasar Nijar tamkar bai da wani kima idan mu. An ce an kore shi daga ECOWAS ko? Idan aka ce an kore shi sai suka kafa tasu. Bai biyu su alheri ba? Korar Faransan da suka yi wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Akwai jaridar da take fitowa a Faransa, Le Monde, a ciki take cewa babu asarar da Faransa ta taɓa yi a 'yan shekarun nan irin barinta Nijar, Mali, Burkina Faso. Malamu da sun yi asarar kuɗi a Najeriya, kuɗin Najeriya ya kai tiriliyan kusan 7 da wani abu. A cikin shekara 3 kenan ko? Ba ma ƙarasa 3 ba. Sun yi asarar tiriliyan 7 da wani abu. Saboda su saci itatuwa a Nijar. A nan za zo su kari itatuwa wannan su madibiya su wane ne su wane ne, su je siyo takardu, siyo kuɗi, su kawo ma Nijar su siyar musu. Su ɗibi uranium ɗinsu uncountable, unaccounted, ɗiba kawai za su je su abin da suka dama. Yanzu da ya kore su, ko da ba sai da uranium ɗin ba, ba dai uranium ɗin suna nan ba. Kuma ai uranium ɗin tunda Allah ya je shi a ƙasa yana nan dai. Za kuma a cira, zai kuma amfani ƙasa.
Masha Allah. Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Abin da nake so jama'a mu lura mu gane. Kamar da na saba gaya muku kullu yomin, wallahi tallahi akwai malamai, musamman a jamhuriyar Nijar da malamai a Najeriya, wanda suke da ilimin geography, science da sauransu. Ni wannan malamin ba na gauga kama sunansa, amma kullu yomin na jisa za ka ji su malami ne wanda ya natsu bisa geography, science da tarihi. Zan tambaya ga producer nawa da ke Kano, Najeriya, ina son contact kin wannan malamin bisa ilimin da Allah ya basa, saboda ilimin da malamai ke gare su mu jahilai ba ma da. Sai mu yi tsammani a'a wai ilimi yana ga doktor wanda ya karatun Ingila ko wanda ya karatun Faransanci Alhali Allah ya ba da ilimi ga malamanmu wanda suka karatun Muhammadiyya, Qur'ani. Ina neman kontaktin wannan malamin wanda ke da tarihi, saboda tarihin da ke gare sa shine a yanzu zan sa shugaban jamhuriyar Nijar zai faɗi. Shugaban ƙasar mu General Darme Abdurrahman Tchiani, tarihin da ke gare sa mu kan kanmu an gwagwarmaya muna tsoro idan ya fito yana magana. A garin Maradi, Maradi kusa da Najeriya, ya ja hankalinmu 'yan Nijar cewar mu bar mai da kanmu banza, mu bar mai da kanmu ƙasa. Na rantse da Allah da na dubi bidiyo na saurari abinda shugaban ƙasa ya faɗi. Magana ce mai ma'ana wadda ya kamata mu kwana da ita, mu tashi da ita.
Mu ba banza ba ne, mu ba bayan banza ba ne. Na gaya muku ɗan tarihi kaɗan na Gobir da Katsina. Mun yi gado daraja, mun yi gadon girma, ko da wasu ƙasashe da ba zan gayi ba ke dibin su ne yannanmu. Nijar uwa ce, Nijar uba ce. Babu wanda za ka gani kewaye da har zurhi ma ba kewaye ba, da asalin shekara 2000, 3000, 4000 da sun ka wuce, cibiyar shi ba nan ne take ba Nijar. Duka cibiyar su nan take Nijar. Nijar ita ce uwa, Nijar ita ce uba. Kanmu mai da kanmu ƙasa. Waɗanda sun ka rigaye mu ba su ƙasƙanta kansu ba, kanmu raida tarihi ya riƙe mu ne mun ka ƙasƙanta kanmu har ma wani banza ya dibi mu ba komi ba ne. Ku bi tarihi, ku san tarihi, da gaban kowa sai ku tsaya ku dibe shi ido cikin ido. In yayi muku rishin kunya ku maida mai magana, don kun san inda kun ka hito.
Allah ya tsare ka. Mu lura mu gane. Shafin shugaban ƙasa ne zan rufe jama'a daga wannan makon, daga wannan ranar zan rufe da magana ɗaya zuwa ga dukkan waɗanda ba su yarda ba, ba su yarda ba da kadara, ba su yarda ba da abin da Allah ya ce shi ne. Ina kira gare su don Allah don annabi su yi ƙoƙari su komo, su yi ƙoƙari su maido kansu a gida. Jamhuriyar Nijar Allah ya yi mu mutane masu tausayi, masu gafartawa. Ba laifi ba ne, babu wani latti, lokaci bai ƙure ba. Bisa abin da Allah ya nuna muku a yau, ya nuna muku kirikiri da rana tsaka. Shugaban ƙasa ya gama kaf jamhuriyar Nijar, wanda ya san jamhuriyar Nijar idan ka ɗauki ƙasar Benin, sai ka gama ƙasar Benin so 11 shine faɗin ƙasar Nijar. Ga waɗanda ba su san tarihi ba, ba su san geografiya ba. Allah ya sa kun gane, jama'a mu lura mu gane. Zan rufe da wannan sauti a Maraɗi, inda wani bawan Allah ya fito ya magana a lokacin da suke tarbo, ya kawo godiya, ya yi magana mai ma'ana bisa kan abin da suka gani, ba su taba ganinsa ba. Wannan shine sautin ƙarshe a fannin waton jinjina masu gaban ƙasa da kawo goyon baya kuma da ziyarar da ya kai a faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar.
Abinda za mu ce mun ji daɗin zuwan Président de la République, le général d'armée Abdourahamane Tiani. Ya kawo wani sabon salo wanda ba a taba gani a Nijar ba. Président ya yi sillonner wannan région na Nijar duka da département da kominoni, kuma ya sabka ya gaida mutane, ya ba kowa hannu, mai rauni da babba da ƙarami da yaro da kowa ne sai ya ba shi hannu. Wannan abu shine ba mu taba gani ba, saboda wasu president sun zo daga hannu kurum suke ma mutane. Shi kuma talaka an ka ba shi hannu kaman ka ba shi komi. Talaka an ka ba shi hannu bai bukatan komi, fara'a shi ya ba président, an ce dai ya je taro ya ba président hannu. Wannan abu babban arziki ne, babban abu ne wanda ba mu taba gani ba. Shi talaka fa in ya zo ya tsaya a ino a wannan a ranar nan, in ya zo ya tsaya a rana kurum abun da yake so ya gama hannu da président.
Abin da yake buƙata, kaman ya mishi komi, kaman ya mishi komi, ya bashi hannu. To president tunda ya mika hannun shi daga Niamey zuwa Doso, zuwa Tawa, zuwa Agadez, zuwa Ha'arli, zuwa Assamaka, hannun shi bai daga ba mutane ba da shi yake a gaida shi. Wannan abun sai ala'in wannan na a Niger gaba ɗaya ba a taba yi ba, ba a taba yi ba, ba a taba yi ba. Kuma ko ina in ya ga mutane sun taru, ya tsaya ya gaida su. Ko ba su isa ba, a saya mai president ya tsaya akan wa'annan mutane, sai ko mutum biyun sun ɗaga mishi hannu, sai ya saya wannan. Kuma Allah ya kara mishi tsawon rai, tsawon rai. Mu zamana a Niger nan kowa da kowa, babu kabilanci, babu komi. Ya kawo abun, ya kawo haɗin kai.
Ziyara.
Mu lura mu gane. A waton jiya ne Prime Minister namu Lamine Zeine a fadarsa ya sadu da wata tawaga da ke ƙarƙashin jagorancin wani minista na ƙasar Belarusi. Ga wayanda ba san ƙasar Belarusi ba, wata ƙasa ce da ke kusa da Rasha. Ƙasa ce da ke aminci ƙwarai da Rasha. Ƙasa ce da ke da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ƙasa ce kuma da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yake saurare saboda yana aminci ƙwarai da ita. Wato wannan tawagar ta zo ne ta sadu da Prime Minister domin a tabbatar da gani an ƙarfafa a hulɗa ta fannin tattalin arziki tsakaninmu da wannan ƙasa. Jama'a, mu lura mu gane. Tun ranar 26 ga watan Julai na shekara 2 da suka wuce, Jamhuriyar Nijar ta lashe takobin cewa za ta nemi hulɗa da duk ƙasar da za ta ba ta daraja. Za ta nemi hulɗa, ta sa hannu bisa kan yarjejeniya da duk ƙasar da za ta zo ta yi aiki, ta samu ribarta, ta ba mu tamu. Amma ba irin ribar da Faransa take ɗauka ba a da, ta lashi komi ta bar mu da banza. Da na ga wannan shafin a gidan talabijin jiya da dare, na ce zan maganta bisa kansa a filin Mu Lura Mu Gane. Saboda al'umma na karkara mu tashi da kwana. Jamhuriyar Nijar ta sake salo. Wannan ziyarar da wannan nasarun suka kawo na Belorusi muhimmiya ce, musamman inda suka huto suka ce sun zo domin su kama ma Jamhuriyar Nijar domin kawo ƙarfi ga al'amarin noma. Suna iya zuwa su koya mana, su kawo mashin-mashin a yi noma, a ƙarfafa al'amarin noma a Jamhuriyar Nijar. Abin da ba ma da. Faransa taraktar ɗaya, taraktar ɗaya, kun san taraktar ɗaya ba ta so mu kawo mu yi noma da shi. Faransa ba ta taba nuna mana komi ba domin mu kyautata nomanmu, shinkafa, wato wake, dawa, alkama da hatsi. Faransa ba ta taba nuna mana ba. Amma su wannan ƙasashen da ke kusan Rasha, kun san da duk wata alkama a yau a duniya karfinta shine ƙasar Ukraine da Rasha da su Belarus da sauransu. Saboda sun san yadda za su yi noma, a yi noma. Suka ce sun zo a Jamhuriyar Nijar za su dafa ma manoman Jamhuriyar Nijar, su dafa ma gwamnatin Nijar, a kawo mashin-mashin a yi noma, a ci riba, a ci amfani. Jama'a, mu lura mu gane, kaɗi ya sake, tilas rawa ta sake. Allah saka muku da alheri CNSP. Monsieur le Premier Ministre, Allah saka ma da alheri kai ma. Saboda shine nace zan yi wannan magana, saboda mu 'yan gwagwarmaya abokaina ba ku yi wannan zancen ba. Ina so daga bakin yau ku koma ku fifita, saboda duk wata ƙasa da ta zo a yau ta ce za ta kama ma Jamhuriyar Nijar bisa kan al'amarin noma da kiwo, za mu matsa kaimi, saboda kashi 80 a ƙasar nan tamu ta Nijar manoma ne da makiyaya. Ashe ko duk yarjejeniyar da za a sa da kuma abin da za a yi da duk wanda ya zo idan ya ce zai kama wannan bayan Allah a raba su da wahala, a rage wahala ga manoma, za mu matsa kaimi bisa kan wannan. Jama'a, mu lura mu gane. Shafi na ƙarshe har yau dai a jiya, ko da yake da gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar ba su wallafa ba, watakila za su wallafa. A babban kotun gwamnatin ƙasa, La Cour d'Etat, aka rantsar da mambobin kwamitin koli mai kula da sadarwa, ONC. Idan kuna tuni, Shugaban jamhuriyar, shugaban ƙasa ya sa ƙudiri ya naɗa shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa da kuma mambobi. Menene ma'anar wannan hukumar? Ita ce ke da nauyin kula da duk abin da ya shafi sadarwa, kafofin labarai, kan na gwamnati, kan masu zaman kansu, kan na international, kan mu 'yan gwagwarmaya. Wannan hukumar za ta buɗe ido, ta buɗe kun, ta saurare mu, ta ji abin da ake faɗi, domin kada a wuce gona da iri. Babban aiki ne gare ta. A jiya su guda biyar aka rantsar da su, aka ce musu ga aikin da ƙasa ta aza muku, ga nauyin da ƙasa ta aza muku, za ku buɗe ido, ku saurara, kuna da nauyin kare al'amarin haɗin kan 'yan ƙasa, kuna da nauyin tsaida duk wani labarin da zai kawo tarzoma a ƙasa, kuna da nauyin bin sau da ƙafa abin da zai ɓata rayuwar ƙasarmu, ku tsaida shi. Kuna kuma da nauyin ku yi hankali, ba son rai, ba komi. Wannan shi ne babban abin da aka yi a jiya. Ba a nuna a talabijin ba, amma na ce ni zan maganta kafin talabijin a yau ta nuna muku fotuna don ku sani. Babban labari ne, labari ne babba, amma a jiya ba a sa ba saboda watakila akwai ababe da dama. Amma a yau daren nan na da shakka gidan talabijin na Nijar za su sa muku wato prestation de serment na ONC da aka yi à la Cour d'État a jamhuriyar Nijar. Jama'a mu lura mu gane. Muhammad Ataka daga nan Amurka, a madadin Kabiru Salisu manaja, bugu da ƙari producer nawa a Kano, Najeriya, da kuma manajar Sahara FM, Al'umma TV, da kuma Abdul Aziz Mamani Isaka, nake cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin da muke kira Tokashi. Salamu alaikum.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa, lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.